Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da safiya, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin Idon Mikiya da ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata, ƙarƙashin tsare-tsaren karin kumallo na gidan talabijin na Farin Wata. Shirin Idon Mikiya, kamar da kuka sani, shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin kuma suke karantawa a jaridu. A taskata mu a yau muna tare da Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya, sai Muhammad Ishaq Usman, tsohon wakilin kamfanin dillancin labarai na Alwahada da ke Qatar, sai Umar El Faruk Ahmed, ma'aikaci a gidan rediyon Vision FM a Abuja. Sunana Umar Faruk Musa. A jerin abubuwan da za mu duba a taskata mu a yau, hadda maganar da ke shafar matsalolin tsaro, inda a daidai lokacin da sojojin Najeriya suke murna cewa sun hana sumoga na shinkafa har sun kama buhuwa 1937, al'ummar yankunan arewa maso gabacin Najeriya da arewa maso yamma na ci gaba da fama da tararrabin matsalolin tsaro, wanda kai ko dai hare-hare na ƙungiyar Boko Haram da irin matakan da gwamnatin Zulum take ɗauka domin shawo kan wannan matsala, da kuma matakan da gwamnatocin arewa maso yamma suka ɗauka har da jihar Niger domin duba hanyoyin da za a bi wurin kawo ƙarshen ɓarnar da 'yan ta'adda suke wa al'umma ta dai sace mutane, yi masu fyaɗe, hana mutane zuwa gonaki, ko kuma kai hare-hare da halaka su a lokuta daban-daban. Matsalar fyaɗe na ci gaba da bunƙasa a cikin Najeriya, duk da kuma irin yunkurin da waɗansu gwamnatoci suke cewa suna yi wai na ladabtar da waɗanda ake yi wa wannan zargin domin ya zama izina ga 'yan baya, inda hukumar nan da ke kula da safarar ƙananan yara ta Najeriya ta ce an yi fyaɗe wa mata da matasa yara 143 a lokacin da gwamnatin Najeriya ta rufe hada-hada yau da kullum domin yaƙi da cutar corona. Malam Nasiru, fara maganar sha'anin tsaro. Na ga sanarwar da sojoji suka ba da inda suke bayyana sun kama buhuwan shinkafa 1937. Janar Enenche yana kamar jinjinawa jami'an su cewa sun yi wata rawar gani. Amma wannan rawar gani idan aka kwatanta da barnar da 'yan ta'adda ke yi a waɗansu yankuna na arewa maso gabas ko arewa maso yamma, za a ce wani abun a yaba ne kuwa?
Wallahi wannan abun kunya ne ga sojojin Najeriya a ce wai duk da horon da aka ba su, horon da za su iya zuwa, sai a ce wai shinkafa suka kama buhuna 'yan dubu da wani abu. Maimakon a ce irin wannan har ma sai ya ba da wai bayani ma a rubuce yana jaddada cewa a rarraba a gidan jaridu. Kamata a ce ai Shekau aka kamo, ba wai shinkafa ba. A ce soja irin sojan Najeriya da aka ba shi horo, aka kashe kuɗaɗe manƙudai a kansa, ya tafi yana bin shinkafa. Ina kastam suke? Duk wannan aikinsu ne.
Amma ana ganin idan ayyuka sun yi ma 'yan kastam yawa, watakila shi jami'in tsaro duk inda yake zai gudanar aiki da ya shafi ayyukan waɗansu jami'an tsaron, domin kila yawansu da inda aka ga wannan abun ba lallai sai an kira 'yan hukumar kwastam ko hukumar da wannan laifi ya shafa ba ko?
To amma yanzu ya ilahi, ana can ana rafke mutane a arewa maso gabas, ana rafke mutane a Zamfara da Katsina da Sokoto da Kaduna. Yau sai a ce shikenan da Zamfara ba za a yi wani abu ba sai kamo shinkafa a kudu maso kudancin ƙasar nan. Waɗannan sojojin shikenan abin da za su yi a gurin? Ai kaga da walakin a cikin wannan abin. Ya kamata soja su fara tunani. Ya na ganin dabaru sun ƙare musu. In ko da suna da dabaru, to da sun tafi inda waɗannan abubuwan suka fi damun mutane, ba su je suna yaƙi da buhun shinkafa ba.
Mami A. Usman, na ga sojoji da kwanan nan suka ba da sanarwa cewa ba za su zura ido ana yi wa ƙasa ta annaki da sunan bore akan SARS ba, domin ba maganar bore ta SARS ce ake yi ba yanzu. Na ga sun fara ba da bayanin cewar matakan da Suka fara ɗauka ko za su fara ɗauka, har ma ana yin barazanar cewa wasu suna so su hada zanga-zanga ne. Sojin Najeriya sun ce ba zanga-zanga za su hana ba, amma za su hana wasu su sa riga 'yan zanga-zanga su kawo barna a cikin ƙasa. Wane tasiri wannan bayanan ko yunkurin ko barazanar da soji suka yi zai yi ga masu tarzoman nan ta tada zaune tsaye, ta sace-sace, ba wai ta kawar da SARS wanda an riga an yi tsarin kawar da SARS ɗin tuni ba?
To, Umar, idan muka duba dama babbar rawar da soja ya kamata ya taka a ƙarni na 21 ba ta wuce ya tashi ya kare wato tsarin ƙasarsa ba, wanda kuma shine tsarin dimokuraɗiyya da duk ƙasashen duniya suke kai kuma aka yarda da shi ake tafiya a kai, kasancewarsa tsari ne na jama'a kacokan baki ɗaya. Domin idan ka duba a baya can mun ga inda yaƙe-yaƙe suke faruwa tsakanin ƙasa da ƙasa, ƙasashen makwabtan ƙasashe kaga sun gwabza yaƙi. To yanzu duk an wuce wannan yayin. Yanzu batu ne na kowace ƙasa yaƙi ɗaya ne ake yi a ga ta tabbatar da tattalin arzikinta, ta mai da al'ummominta sun zama cikakkun mutane masu 'yanci, suna rayuwa a matsayin mutane. Sannan kuma kar mu manta cewa babban wato rawar da soja ya kamata dama ya ɗaga ya taka dama kamar yadda aka sanya ƙa'idar aikin soja shine kare mutuncin al'umma da mutuncin su da dukiyarsu. To a wannan lokaci ba abin da ya zama wato maki ga al'umma irin misali mutumin da zai ki gaskiya ya zo ya kafa kundin zanga-zanga tun da tsarin mulki ya bashi dama, bayan ya samu abin da yake so, sannan kuma ya ci gaba da tasar ma da 'yan ƙasa hankali, yana gurgunta tsarinsu na siyasa da tsarinsu na tattalin arziki. To kaga irin wannan yanayi idan aka ce hukumar na soja ta fito ta yi wani bayani mai gauni wanda za a tauna ƙasa dan wato za a tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro, ina ganin ba su wato abu ne da za a ce wato abu ne mai kyau da kuma 'yan ƙasa da duk wani mai hankali mai kishin ƙasar nan zai yi lale maraba da shi.
El Faruk, har yanzu ana ci gaba da sace mutane jefi-jefi a waɗansu yankuna na arewa maso yammacin Najeriya. Na kuma ga gwamnan Zulum yana ƙara nuna damuwarsa tare da al'umma akan barazanar ƙungiyar Boko Haram da kasa komawar 'yan gudun hijira garuruwansu domin su ci gaba da mu'amalar su ta yau da kullum su sake rayuwarsu. Shin akwai wani abu, akwai wata hikima a daidai lokacin da wannan tarzoma take tsananta a waɗansu sassa 'yan tsiraru a Najeriya game da canza gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, ba magana sa ba kuma, da za a iya yi domin a haɗa ƙarfi da ƙarfe a fiddo da wani tsari a zahiri da mutanen arewacin Najeriya za su ga cewa da gaske ake yi, za a yaƙi matsala ta ta'addanci?
To, kowa dai ya sani, al'umma sun sani baki ɗaya sun san kamar shi gwamna Zulum da gaske yake. A da haka ma ranar Litinin ya ba da a matsayin ranar hutu domin a gudanar da addu'o'i da kuma azumi domin kawo ƙarshen wannan matsala da ta addabi yankin arewa maso gabaci da ma arewacin Najeriya. Abin da ya rage ya samu goyon baya irin na sauran gwamnoni, ya zamana cewa ana tafiya bai ɗaya wajen yaƙar matsalar da ta addabi al'umma. Domin duk jihar da ta ce ita kaɗai duk matsalar za ta iya shawo kanshi, zai yiwu na wata jihar ya ƙara ɓullo mata. Sannan kuma matakai da ya kamata dama a ɗauka su ne ya kamata a ce tun yanzu, tun da aka karkatar da zanga-zangar a wasu biranen Najeriya, kamata ya yi jami'ai na hukumomin tsaro su mai da hankali akan matsalolin Boko Haram da take ƙara wato ta'azzara da kuma matsalolin 'yan wato barayin daji da ke sace mutane da neman kuɗin fansa. Domin idan aka karkata kuma guri ɗaya, an sake ba su damar ƙara faɗaɗa ayyukansu na ta'addanci kenan a wancan yanki, sai ya zamana an raba kan jami'an tsaron da ake fatan su yaƙi matsalolin tsaro, an raba wato hankalin su kansu gwamnatocin da ya kamata a ce su yaƙi matsalolin. Lokaci yayi da ya kamata a ce dukkanin gwamnoni da kuma shugabannin ƙasa su tsaye da tafiye-tafiye na zuwa wasu ƙasashe domin nema ma kansu wani ci gaba ko kuwa ƙasa. Kamata yanzu a zauna a yi tunanin hanyoyin da ba a bi ba domin shawo kan matsalolin tsaro, a ɓullo da su. Akwai abubuwa da suka yi alƙawura a baya na haɗa kai da wasu ƙasashen duniya wadda babu wani nasara da aka ci a wancan alƙawura. To kaga ya kamata idan da hali a ƙara tuntuɓa, me yasa an yi tattaunawa ta wasu yarjejeniyoyi daban-daban da wasu ƙasashe na kawo ƙarshen waɗannan matsaloli, ya ba a samu haɗin kan waɗannan yarjejeniyoyi ba? Sannan kuma idan a cikin gida ne za a ɗauki matsalar a kuma ɗauki hanyar gyaranta, yana da mahimmanci wajen samar da su kansu mafarauta da aka yi alkawarin samarwa, da 'yan tauri da 'yan daba waɗanda suke da ƙwarewa ko kuma suke da wato garkuwa na ba za su iya samun barna daga waɗannan mahara ba, domin su taimaka wa wannan yaƙi da ake ganin kamar ya gagari su kan sojojin da ma wasu daga cikin 'yan sanda da ake tura su ma suke ƙin zuwa.
In baka manta ba, mun jaddada cewa 'yan yankunan nan da suke samun matsaloli sukan fito su yi zanga-zanga cewa ya kamata a tura musu waɗannan jami'ai da ake koke suna musguna wa mutane domin su je yankinsu su kawo ƙarshen wancan matsaloli da aka kafa su don yi. To ya rage mu hukumomi, musamman shi kan Inspector 'yan sandan Najeriya Muhammad Adamu, a waɗannan sabon runduna da aka kafa ta SWAT, ya zama na cewa a ƙarfafa yankin arewa, domin an lura kamar 'yan kudanci ba ma son waɗannan runduna suke ba. To waɗannan matsaloli da ake fuskantar sa arewa, a tura runduna ta musamman ta wannan SWAT, a ba su horo kamar yadda aka fara ba su horo a Litinin ɗin nan, ya zama na cewa a tura su wannan yanki na arewa, domin mun ga wani hoɓɓasa da suka yi a kwanaki a yankin Borno, inda suka kwato wasu sojoji da aka sace, kuma suka kwato wato makamai daga hannun 'yan ƙungiyar Boko Haram. Ana wato kwatanta ɗan sanda idan zai yi aikin na yaƙi da wannan matsala yakan fi ma soja, saboda suna amfani da bayanan sirri. In baka manta ba, a birnin Gwari an bayyana wani rahoto da jami'an 'yan sanda suka fitar, sun kashe wasu da ake zargi da zama barayin daji akalla 250. Wannan ba a taɓa samun wannan nasara a rundunar soja ba. To ya kamata wannan runduna ta SWAT ita ma a maida ta ko a maida hankalinta akan waɗannan matsaloli da 'yan arewa yanzu haka suke ta zanga-zangan, a tura musu waɗannan jami'ai.
Malam Nasiru, idan aka auna lalurorin nan na tsaro, wata lalura da ke cikin gida da ke haddabar al'umma da mummunan cutarwa ita ce ta fyaɗe da ake wa mata wasu lokuta har yara maza da mata. Kwanan nan an fitar da wata ƙididdiga, wato hukumar nan ko wadda ke kula da safarar yara ko mata, wato hukumar nan ta NAPTIP, cewa tana da kiyasin an yi fyaɗe 143 a lokacin da gwamnati ta rufe ƙasar ana fafutukar yaƙi da cutar corona. Kafin ma maganar corona ta shigo, an ga koke-koke da ake yi akan cutar nan ko ɓarnan nan ta fyaɗe. Amma gwamnatoci da hukumomi sun yi ta maganganu akan matakan da ya kamata a ɗauka domin a yaƙi wannan matsalar. Babban matsalar shine rashin hukunta waɗanda ake wannan zargin. An yi ta maganganu akan abubuwan da dokoki za a yi akan ɓangaren shari'a da 'yan sanda da sauransu, amma har yanzu 'yan ƙasa ba su gani a zahiri a ƙasa cewa akwai wani wuri cikin ƙasar baki ɗaya da ake wani haɓɓasa na hukunta masu ɓarnan nan ta fyaɗe, wanda kusan kullum ƙara yawaita suke yi.
To wanda ya ƙoƙarin hukunci na farko ma, wato gwamna El Rufa'i na jihar Kaduna, da ya fito da hukuncin dandatsa ko kuma ɗauri, ya danganta ga wanda ya fyaɗen, shi kansa yanzu yana tunkarar wasu matsaloli a ƙasashen waje. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ba ta yarda ba, haka Amnesty su ma sun ce ba su yarda ba, akwai kuma wasu ƙungiyoyi ire-irensu masu yawa waɗanda su ma suka ce ba su yarda da wannan tsarin ba. To kaga a nan tsarin dandaka fa kenan kawai, balle a ce za a yi kisa. To kaga wannan akwai matsala a cikin ta ainun, tunda su ne kawai suka fara wannan ƙoƙarin yin hukunci. To wasu jihohin ba za su yi wannan hukuncin ba. Kuma an ka kula wannan abu, su ƙasashen duniya bai ma dame su ba kenan, tunda ko a wannan zanga-zanga ta SARS da ake yi, za ka ga waɗanda suka shigo ciki wasu mutane ne da suka yi ƙoƙarin su zo majalisar Najeriya su yi mata bayani, wato 'yan luwaɗi da 'yan maɗigo, a ba su su yi abinsu, su yi aure tare, suna cikin irin mutanen da suka shiga wannan zanga-zanga da ke ta 'yan SARS. Saboda haka waɗannan shegantaka iri-iri ƙasashen waje suke ƙullowa su shigo mana da ita cikin ƙasar nan. Kuma shi yasa ka ga wannan abu na ƙoƙarin yaƙi da wannan fyaɗe yake samun cikas da tasgaro a wurare da yawa, saboda barazana da waɗannan ƙasashe suke yi ga waɗannan gwamnatoci da suke ƙoƙarin ɗaukan mataki domin yi wa abin kandagarki.
Muhammad Ai Usman, ya za a yi hukunci kuma ya zama a zahiri a gani domin masu yi su ji tsoron shiga ko ci gaba da yi, idan za a riƙa yunkurin fitowa da dokoki da aiwatar da su ƙasashen waje ko waɗansu cikin ƙasa suna ƙoƙarin hana wannan yunkurin na hukunta masu irin wannan laifin?
To, wato Umar, idan ka duba ɗabi'ar fyaɗe da musibar da fyaɗe yake haddasa musamman ga 'ya mace. A ƙa'ida, a yadda Allah ya shirya ɗabi'ar 'ya mace, idan ba ta son abu misali a wannan ɓangare na ɓangaren jinsi, wato saboda tsananin ƙyamar abin da take har haɗiyar zuciya take ta mutu.
Shi yasa kaga addinin Musulunci a addinance, abin da na sani a kai wa shari'a addinin Musulunci ta hana auren dole. Ba dan komai ba, duk kauce ma al'amura ne da suka shafi fyaɗe da dangogansa, a kuma ba wa ɗan adam cikakken ‘yanci da yake buƙata. Ni a wannan batu na fyaɗe, ni ban ga dalilin da za a ce har ma ana kai ruwa rana a wannan ba. Domin yawancin wato jihohin arewacin Najeriya ɗin nan jihohi ne da suke bin tsari na shari'a addinin Musulunci. Sannan kuma shi ne yake tafiyar da jihohin nan. An riga an ayyana ta tun farkon shekarun 2000, kuma akan haka aka tafi. Jihohi da yawa sun ayyana shari'a. So ban ga dalilin da za a tsaya a ce wai wannan lokacin za ka tsaya sai ka jira wani umarni daga ƙasashen waje ko daga wasu ƙungiyoyi, ko sai an ce ka yi daidai ko ba ka yi daidai ba akan mutumin da ka san kusurgun mai laifi ne, azzalumi ne mai lalata al'umma, da za a ce wai ba za a yanke masa hukunci ba. Wannan hukunci mun gani a India, ƙasar da ba shari'a addinin Musulunci take bi ba. An daɗe ana kwan gaba kwan baya, amma lokacin da aka samu wasu da suka yi wata yarinya fyaɗe su shida, aka kama su, aka je za a tafi da su, ɗayan su ya ƙoƙarin cire bindiga a cikin wato almara, kamar almara, suka yi ƙoƙarin za su gudu, sojoji suka, 'yan sanda suka zara bindiga duk suka karkashe su. Gabaki ɗaya India ta fito da fulawa ana musu lale maraba, ana jinjina ma 'yan sanda na ƙasar India. Wannan labari ya ɗauki wato kafofin yaɗa labaran duniya baki ɗaya. Kaga ba a fito a wannan lokacin aka ce abin da 'yan sanda suka yi ba su wato kyauta ba. Ƙungiyoyin mata da wanda suke wato ainihin wato haɓaka baɗala irin ta wannan ta ƙasashen yamma, su ne suka fito suna yin wato ainihin wato maraba da abin da waɗannan 'yan sanda suka yi. Da haka shi hukunci hukunci ne, daga ƙin gaskiya sai ɓata.
El Faruk, a lokuta daban-daban muna hira da ƙungiyoyin mata waɗanda ke bayyana cewa ai akwai dokokin cikin ƙasa da suka tsara yi ma masu fyaɗe hukunci, amma hukuncin ne ba a yi, ko doka sabuwa ce ko tsohuwa ce, amma ba a dai aiwatar da waɗannan hukunce-hukunce ba. Ƙudurori da majalisu ke ko na jiha ko na tarayya akan maganar fyaɗen nan, shi ma yana neman ya zama almara, domin ba a ga a zahiri cewa za a aiwatar da hukunce-hukuncen da aka ce a yi ba. Shari'o'in ma sai su je su daɗe har ma su zo su lalace, har wanda ake zargin a sake su ba su yi kuma su je su ƙare wasu fyaɗen. Shi ya za a yi kahin ƙudurorin dokoki sababbi da ake ƙoƙari a kawo a Najeriya a yi amfani da waɗanda ke cikin kundayen shari'o'i na Najeriya domin a yi wa masu fyaɗe hukunci ta yadda zai zama darasi ga duniya baki ɗaya?
To dama kusan kiraye-kirayen da kamar ƙungiyoyin kare hakkin mata irin su Rafa suka yi, wadda Saudatu Mahdi ke wa jagoranci, sun ta wato kira ga a aiwatar da irin waɗannan hukunce-hukunce, wadda dama Najeriya an sha faɗa cewa ba wai hukunci ne ko dokoki ne babu ba, amfani da su ko aiwatar da su ne ba a yi, walau akwai 'yan lele, walau kuma akan yi wa shari'a karan tsaye ta hanyar ko cin hanci ko ta hanyar wani abu dai ta bayan fage, da kuma jinkiri wajen tafiyar da shari'a. To waɗannan su ne matsalolin da har ta sanya majalisa ita kanta Oluremi Tinubu ta yi ƙoƙarin ganin an ƙara tsaurara waɗancan matakan tsaro da suke ƙasa na aƙalla shekaru 10, a ƙara shi zuwa ɗaurin rai da rai, har ta kai ga sauran jihohi su ma sun ɗauka suna ta ƙoƙarin shirya dokoki a kai majalisa domin a wato seta dokokin. To akwai buƙatar ya kamata cewa Najeriya ta gane cewa wannan matsala ce ta bai ɗaya, wadda inda an ɗauki matsalar gaba ɗaya a Najeriya, an ɗauke shi a matsalar da ta shafi ƙasan, kamar yadda hukumar 'yan sanda ta ɗauka, tunda a baya an samu a cikin kusan watanni 6 an gano aƙalla matsalolin wannan fyaɗen da ya fi adadin da wannan hukuma da ke kula da matsalolin safaran ƙananan yara ta fitar, wadda har hukumar 'yan sanda ta fitar da kowane runduna na 'yan sanda ko kuma kowane sashi na 'yan sanda akwai sashin da yake ɗaukar koke-koken al'umma akan harkokin fyaɗe. Kuma sun tafiyar da wato matsalolin akalla kusan 600 na waɗanda aka tabbatar sun yi fyaɗe, akalla 100 da wani abu ne a wancan lokacin ba a tabbatar ba ko ba a kammala wato jin bahasi a kai ba kafin kaiwa kotu. Kotu tana da rawar da za ta taka ita ma, domin ita ce take fassara an yi ko ba a yi ba, ko kuma a gano waɗanda suka yi sannan kuma a musu hukunci. To idan da ana hukuncin ma akan dokokin da ake da su, zai zama izina ga masu shirin aikatawa, domin duk wanda aka yi wa fyaɗe, ko yaro ko yarinya, an lalata rayuwarsa ko an lalata rayuwarta, babu wani martaba da za ta iya tasowa da shi ko ya taso da shi, dole nasabarsa ya riga ya lalace. Sannan akwai matsalolin da su iyaye suke da shi na ɓoye fyaɗen idan an ma 'ya'yansu, walau namiji ko mace, saboda ƙila nasaba ta zumuntaka tsakaninsu da wanda ya fyaɗen, ko kuma tsakanin 'ya'yansu da suke hangen wato fatansu na gaba, domin da zaran ka ce an yi wa taka ko naka, Za a ɗauki wannan dangi a matsayin dangin da za a kyamata. To waɗannan matsaloli sai an gano cewa ba matsala ce ta al'umma ɗaya ba, ba matsala ce ta dangi ɗaya ba, matsala ce ta ƙasa. Domin aka samu waɗannan matsalolin fyaɗe suka yawaita, to ƙasar ma za ta ci gaba da lalacewa, matsaloli za a dinga shiga yau da kullum. Dole a ƙirƙiri kotuna na musamman. Idan kotunan da muke da su a ƙasa ba su iya aiwatar da wato matsalolin fyaɗe a kan kari, to dole a ƙirƙiri kotuna na musamman domin kawo ƙarshen waɗannan matsaloli. Ya zamana kuma duka majalisar dokokin Najeriya su goya bayan cewa dokokin da ke ƙasa za su iya taimakawa da kuma ƙaro waɗansu domin kawo ƙarshen waɗannan matsaloli na fyaɗe a Najeriya.
Malam Nasiru, magana ta ce ta hukunci, hukunci, hukunci. Rashin hukunci shine babban matsalar da ke sa fyaɗe na bunƙasa. Shin me yasa hukunta masu fyaɗen nan yake zama alaƙaƙai a cikin ƙasa?
To, ba a nan ba, ko a ƙasashen waje, yawanci za ka ga masu yin fyaɗen nan mutane ne waɗanda wato suke da girma. Akwai manyan mutane da yawa da suke harkar nan. Wasu suna fyaɗe masu aiki a gidajensu, wasu suna fyaɗe 'yan uwansu da sauransu. To ire-iren wannan abun shi yasa kake ganin abun yana shan tasgaro. Sannan da cin hanci da rashawa da yawa aikin ɗan sanda yawa, ko da yake yanzu an ɗauko hanya da za a gyara shi, to shi ma gurfanar da waɗanda suka yi fyaɗen yana kawo matsala. Da kuma kamar abin da El Faruk ya faɗa, mutane da yawa waɗanda aka yi wa da iyalansu ba sa so a faɗa, ba ma wai don wani abu ba, sai don kada yarinyar in lokaci ya zo za a yi aure mutane su ce ai an mata fyaɗe. Kamar abin da ya faru a Sokoto kwanan nan, wanda abu ne na ban al'ajabi, abu ne wanda yake na
Shi wannan ba a ma kai ga maganar fyaɗe ba, maganar ma tsiraici ne ina jin aka fitar na hoto na wata na.
Akwai fyaɗe a ciki, ko shakka babu akwai fyaɗe a ciki. An yi maganar fyaɗe kuma wannan abin da ya faru a ce a arewa, ƙasa arewa, kuma a Sokoto Caliphate, a ce an yi irin wannan abin, gaskiya abin ya kai intaha.
Muhammad Ishaq Usman, za a iya cewa kamar hudubobi na malamai a masallatai da coci-coci kamar bai yi tasiri ba a maganar ɗaukar matakan da za a yi domin a hana fyaɗen nan faruwa, ba ma sai an kai ga maganar rashin hukuntawa ba? Sannan kuma wace rawa malaman addinai da shugabannin al'umma ke ɗauka na tabbatar da cewa an hukunta masu wannan mugun aiki na fyaɗe?
To Umar, a gaskiya fi sabilillahi ka san kowane zamani da abin da yake zuwa da shi. Kuma idan da wani lokaci da zaka ce malamai a masallatai kan mimbarori na masallatai da kuma coci-coci suke wa'azi, wa'azi yake isarwa mutane, ba a taɓa wani zamani da ɗan adam yake da sadarwa a kan gadonka, a banɗaki, a falanka, ɗakinka, a masallacin kansa, a waje, a gurin aiki, zaka karanta wa'azi ko ka ji shi ko kai abin nan irin wannan zamani ba. Wato babban bala'in da ɗan adam ya shiga a wannan ƙarni shine wato bala'in rashin tsoron Allah da rashin imani. Kar ka manta cewa ko a baya da aka ga zaman lafiya a tarihin ɗan adam, aka ga zaman mutunci da dangantaka mai kyau, ai ba wani abu ba ne aka ya gina rayuwar ɗan adam ta baya a wannan lokacin, kamar zamanin iyayenmu da kakanninmu, shine an gina rayuwa ce akan tsoron Allah, tausayi da raga ma juna da sanin ya kamata. So a wannan lokaci da aka zo aka shigo, sai aka wayi gari wato babu cikakkiyar tarbiyya tun daga gida. Yana daga cikin abin da yake hasashe fyaɗen. Misali, ka ɗauki irin kayan da za ka ga mu a tsari na addinin musulunci, irin ga yadda aka ce shari'a ya ce mace ta sa kaya, sannan ga irin yadda za ga yara suna sa kaya a wannan, musamman 'yan mata, da kuma rashin tsawatarwa daga iyaye. Sannan kuma an waye gari yanzu idan an samu mai tsawatarwar a anguwa kanta, sai kaga kusan shine ake ɗaukan karan tsana a ɗora masa. Mutum ne zaka wa ɗansa faɗa ko ƴarsa faɗa, sai ya ɗauki ya kulli gaba da kai cewa dan me zaka yi haka. To dole sai an dawo yanzu an fitar da wata hanya tartibiya da za ta tace da zamani da al'adunmu a fuskokin yaɗa labarai. Gwamnati ta shigo ka a faɗakar da mutane, a ci gaba da faɗakar mutane. Sannan yara yanzu tun daga shekara 4, 5 a yi ƙoƙari a nusar da su illa fyaɗe da irin yadda ya kamata su mu'amala da baƙuwar fuska ko baƙon guri ko wani abu da ya kama da haka. Amma dole sai an ayyana yaƙi ta kafofin yaɗa labarai bayan ƙoƙarin da malaman addini suke domin suna yi.
El Faruk, mu yi nazari akan maganar wato hukunci da kuma sanya bakin masu faɗa a ji Malaman addini da sarakuna da sauran wurin ƙoƙarin tilasta mahukunta su hukunta waɗanda aka kama da maganar fyaɗe. Hasali ma ya kama a fito da tsarin da za a kare wanda kuwa da aka yi wa fyaɗen a lokacin da ake shari'a, ta yadda za a rufe asirinta, ba za a tozarta ta a gaban jama'a kan wannan mugun aiki da aka aikata a kanta ko a kan shi ba. Kana ganin wannan zai yiwu?
Zai yiwu ƙwarai da gaske, tunda idan ka ɗauki kamar a wajen gudanar da shari'a, akan san mutum ne daga inda ya fito. Idan da an ɗauki hukunci na bai ɗaya ga ƙasa baki ɗaya, to zai yiwu duk wanda aka samu da matsalar sai a ɗauki wato shari'ar a kai wata jiha makwabciya ko na gaba da wancan wanda za a gudanar da shari'an. Illa iyaka shaidu da waɗanda suke da ruwa da tsaki akan wannan shari'a su ne za su je su fuskanci wancan shari'a. Kuma a zahirin shari'a ana yin shi ne kusan ba a bainar mutane ba, waɗanda suka halarci zaman kotu ne suke sani. Kuma kotu na da luggogi daban-daban na sauraron shari'a. Akan iya yi da mutum fuska rufe, akan iya yi mutum ma yana killace a wani wuri ba tare da an bayyana shi ba, ballantana ma a gane ko wane ne. To waɗannan za su taimaka wajen inganta shi kan shari'a. Sannan ɓangaren malamai dole ne su fito su cire kwaɗayi, domin a so tari idan malami yana da wannan kwaɗayin a ran shi, bai iya fitowa ya faɗi wa al'umma ko da a huɗubobi ne irin matsalolin da take addaban su, sannan da illolin shi kanshi waɗannan fyaɗen. Za ga kila hudubobin da ake hudubobi ne waɗanda kila ba su shafi ma waɗannan matsaloli ba, ana gani kamar ta shafi zalla iyayen da al'amarin suka shafa ne, ko kuma iyayen da suka yi sakaci. Ko iyaye ba su yi sakaci ba, an bayyana matsalar fyaɗe ba ma baki ba, kamar yadda shi Muhammad Ai Usman yake magana. Matsalar fyaɗe ta fi shafan waɗanda suke majibantan juna, walau ɗan wa da ɗan ƙani ko ɗan wani makusanci, akan samu irin waɗannan matsaloli.
Ko masu tallace-tallace da lebarori.
Na'am, duk akan samu wannan. Kaga sake ne shi kuma wannan za mu ɗauka shi ma wanda ake barin yara suke mu'amala da wasu mazaje a wasu rukunin wurare, ɓoyayyun wurare, wadda kila za ga uwa ta ɗauki talla kuma ta ce ta je wannan wuri saboda tana hasashen ciniki. Dole ne kuma jami'an tsaro su riƙa sa ido akan binciken irin abubuwan da suke faruwa a kan gaye. Kwanan nan na je wani taro, na ga yadda jami'in tsaron wurin, taro ne da ya shafi mata da maza tun da na biki ne, yake ɗaukan tocila da inda muka samu muka yi sallah tun da ba masallaci, yake haskawa, yake dudduba wuraren da suke ɓoyayyun wurare ne da fulawa da sauransu. Na bincike shi me yasa yake haka, ya ce akan samu matsaloli na irin waɗannan abubuwan su faru, ko na fyaɗe ko kuma na fasikanci a irin waɗannan wurare. To kaga ya kamata a kafa ko hukuma ta jami'ai da ke lura da irin waɗannan domin kawo ƙarshen matsalolin.
To saboda ƙarancin lokaci nan za mu dasa aya a shirin Idon Mikiya na tsarin karin kumallo da ya zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. A madadin Umar El Faruk Ahmed da ya jawabi na ƙarshe, da Muhammad Ishaq Usman da Malam Nasir Zaharuddin, Umar Faruk Musa ke cewa barkamu da safiya. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu dawo da wani sabon shiri kamar da aka saba. Mu huta lafiya.
To duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo kenan a cikin shirin na karin kumallo na wannan rana, a madadin dukkanin abokan aiki waɗanda tallafa domin ganin shirin ya zo muku. Ni Amin Ɗayar likita da masu kallon mu, sai a kasance tare da mu a wato shiri na gaba, wato shirin Barka da Safiya, inda a nan ma zan sake kasance tare da ku a cikin shirin na tattauna da fashin baki don daɗa ilimantar da al'umma kan neman al'amura da ke faruwa a cikin gida Najeriya har ma da ƙasashen ƙetare. Da haka nake cewa kasance tare da mu a cikin shirin na Barka da Safiya.